Zakakuran jarumai mata na cikin masana'antar Kannywood da suka ba da tallafi a cikin wannan lokaci na annobar sarƙewar numfashi. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da saduwa a cikin wani sabon shiri mai suna Fitattu daga cikin Al'umma. Shirin da ke ɗauko muku zakakuran mutane daga cikin shahararrun mutanen duniya da suka yi wani abin bajinta ko kuma wani abin alfahari a cikin wani lokaci ko kuma a cikin wani zamani da suka yi shuhura a cikin shi. A daidai wannan masifa da kuma lokaci na annobar sarƙewar numfashi, mun kawo muku zakakuran mata jarumai guda biyar da suka yi abin alfahari kuma suka tallafa ta hanyar gidauniyar taimakawa al'umma da abinci saboda dokar zaman gida da aka sa a wasu jihohi a arewacin Najeriya. Akwai shahararrun jarumai mata guda biyar da suka yi abin alfahari a masana'antar Kannywood. Jaruman sun haɗa da jaruma Hadiza Aliyu Gabon, jaruma Fati Washa, jaruma Rahama Sadau, sai matashiyar jaruma Maryam Booth da kuma jaruma Mansura Isa. Da farko mun hangi jaruma Mansura Isa, wato mata ga jarumi Sani Musa Danja na cikin masana'antar Kannywood. Mahaifiya ga Iman Sani Danja, ta ɗebi dandazon al'umma sun zagaya lungu da saƙo na cikin unguwanni domin tallafa musu da kayan abinci da kuma kayayyaki na amfanin yau da kullum saboda dokar zaman gida da aka sa a wasu jihohi a arewacin Najeriya. Wanda mutane suka dinga kyautata zaton cewar tallafin kayan abincin ya haɗa da wani tallafi da shahararren ɗan ƙwallon ƙafan nan wato Ahmad Musa ya bayar akan a rabawa talakawa saboda rage musu raɗaɗin zaman gida da hana su zuwa kasuwanci da aka yi bayan an kulle gari saboda annobar da ta ɓarko ta sarƙewar numfashi. Sai kuma daga bisani muka ga jaruma Fati Washa da kuma jaruma Rahama Sadau su ma sun yi irin wannan abin alkhairi wajen rabawa al'umma abinci da kuma kayan masarufi na yau da kullum, wanda suka dinga bi gida-gida suna ba da kullin shinkafa da kuma taliya da sauran kayan more rayuwa. Kusa-kusan nan dai kuma sai ga jaruma Maryam Booth, wato matashiyar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, ita ma kuma ta ba da kayan abinci da ledojin magi da kuma jakukkuna na taliya da kuma kwali na makaroni ga mabukata, sa'annan kuma ga talakawa saboda rage musu raɗaɗin zaman gida a cikin wannan lokaci. Bayan wallafa batun jaruma Maryam Booth a shafin Instagram, sai kuma ga batun jaruma Hadiza Ali Gabon, ita ma dai tare da jaruma Rahama Sadau sun ƙara komawa lunguna da saƙo na wasu unguwanni a jihar Kaduna saboda raba musu kayan abinci da kuma kayayyakin more rayuwa na yau da kullum, saboda su ma dai rage musu raɗaɗin zaman gida da ake yi bayan an sa lockdown saboda annobar nan ta sarƙewar numfashi. Waɗannan su ne zakakuran jarumai biyar da suka ba da tallafin kayan abinci ga al'umma bayan dokar zaman gida da aka sa arewacin Najeriya da kuma kudanci baki ɗaya. Domin kasancewa da shirin Fitattu daga cikin Al'umma, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta kuci.